Kwankwaso dan jam'iyyar NNPP ne? Jam'iyya nawa ya yi? Yau ya shiga NNPP, ya ce ya ma canja musu logo bayan ya ce ya canja shugabancin jam'iyya. To irin waɗannan mutane suna da wannan mummunan record din. Don haka ko ina suka je suna haddasa fitina, aikin su ne, wadda mu kuma ba za mu amince da shi ba. Muka fito gaba da gaba muka fuskanci waɗannan azzalumai har Allah ya ba mu nasara. Don haka muna sake tabbatarwa duniya cewa waɗannan mutanen ba sa cikin hayyacinsu, sun gigice, sun rikice, suna tuna irin ta'asar da suka yi a baya. To don haka shi yasa yanzu suke so by all means, ko ta wani hali su dawo. To jam'iyyar ADC ba jam'iyya bane na fusatattu, ba jam'iyya bane wadda za ka zo ka yaudari talakan Najeriya. Shi yasa na tashi na ce zan yi fada da su domin matasa su gane waɗannan mutane su suka yi shekara 16 suna running PDP a gwamnati. Su suka je suka fita daga PDP suka yi APC nan, suka yi shekara 8. Yau sai suka yaudari mutane wai yau za mu gyara Najeriya, an komi ya lalace. To suwa suka lalata? Ba su ba ne. To don haka wannan responsibility ne namu na matasa mu tabbatar mun yi wa wayannan mutane ritaya, ko suna so ko ba sa so, mu zo su bi ka'ida. To lalle sun bi ta hanya kala-kala, domin Kwankwaso ya kira ni yana gaya mini cewa wannan shine mafitar Arewa, shine mafita. Na ce musu a'a, duk da za a yi magana Arewa, in dai da ku za a yi magana Arewa, to wannan magana ce ta banza. Lokacin da Arewa take buƙatar ku taimake ta, Allah ya ba ku dama, ku kuka kashe Arewa, da ku aka yi amfani. Nan zaɓe da ya wuce, al'umman arewacin Najeriya muka taru muna ta roƙon Kwankwaso cewa don Allah ya yi haƙuri, ya duba girman Allah, ya ƙyale tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, domin ya fito daga yankinmu, kada ya goya wani jam'iyya baya, kada ya ɗauko wata jam'iyya. Amma abun mamaki, sai muka ga ya je ya ɗauko wata ƙaramar jam'iyya wadda iya Kano shi ya tabbatar ba cin zaɓe zai yi ba, ya yi amfani da ita domin ya lalata kuri'un Arewa, har ya ba wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dama ya ci zaɓen shi. To wannan abun ba mu manta shi ba, kuma al'ummar Najeriya ba su manta ba, al'ummar Arewa ba za mu manta da wannan abun ba. Irin Kwankwaso, irin su ba su da baki yau da za su kira ni su min magana Arewa, saboda kowa ya san interest ɗinsu suke karewa. Duk da interest ɗinsu bai biya ba, to don haka za su zo su mana ƙarya da sunan Arewa.